Kaina ya kulle, ke ce mabuɗi, idan ban ganki ba bani ganewa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Aisha Siddiqa wanda Sumayya Abdulkadir ta wallafa. Nene ta gama yi wa Aisha duka wani shiri da ake yi wa amare 'yan kabilar Yoruba waɗanda za a kai gidan miji karo na farko. Har cicciɓin nage Nene ta dafa mata ta cinye ba tare ta san ko menene ba. Aisha ta sha mamakin ganin Taiwo bata koma gidanta ba tun saukar su. Ta tare ma a ɗakin Princess Fatima, kuma da alama zaman gida take yi. Bai tambayi komai ba, amma ta gane akwai matsala a auren Anti Taiwo din. Shi yasa ta dawo gida ta zauna. Ranar Alhamis, kamar yadda suka yi wa Prince alkawari, Nene da Dadi da surukarsa Aisha Siddiqa Yunus suka daga cikin Qatar Airways daga filin jirgin saman Murtala Muhammad na jihar Lagos. Tun jiya Dadi ya gaya masa lokacin tasowar su da landing time. A cikin jirgin Dadi da Nene suna a first class. So sun rufe ƙofar ya zamana kamar ɗaki suna hira. Aisha kuwa tana jikin window ta kwantar da kanta akan wuyan seat ɗinta. Ta yi shiru cikin tunani. Tana tuna waccan tafiyar ta ita kaɗai zuwa Argentina da abubuwan tarihin da suka faru a cikin tafiyar. Har gobe bata san hikimar su Dadi na tura ta ita kaɗai a farko a wancan lokacin ba. Sai dai da yake Nene ta gaya mata daga baya cewa Allah ya ji ƙarar Emir ne yayi umarnin hakan. Ita da kanta daga baya take tunanin watakila hikimar Emir mai martaba of Ilorin na yin hakan shine ba sa son tirsasa shi welcoming ɗinta, wato ya zamanto ya karɓe ta karɓa irin ta ganin idon su. Su tafi ya canja mata zuwa true color ɗinsa, sun bar shi deciding yadda zai karɓe ta don raɗin kansa. Bata san me yasa ba ta fi jin daɗi da ƙwarin gwiwa har ma da ƙarfin self confidence na isa ga Hamma a yau da fara sabuwar rayuwar aure tare da shi, wanda ya zama na cewa su Nene ne suka kawo ta da kansa a yanzu. Har suka yi landing a Qatar, Aisha ba ta jin me suke cewa a cikin hirarsu wanda suke yi da Yarabanci, wani lokacin su cakuɗa da harshen Fulatanci. Duk dai suna tattaunawa ne akan sha'anin rayuwar 'ya'yansu da matsalar auren Tayo. Da alama a irin wannan trip ɗin kaɗai suke samun lokaci su tattauna irin waɗannan maganganun akan 'ya'yansu. Ita daga ƙarshe ma bacci ta yi, bata farka ba sai da aka ce cikin bututun magana kowa ya ɗaura belt, jirgi zai sauka. Prince daga office ɗinsa kusan duk bayan minti 5 sai ya duba agogon da ke hannunsa. Tun kafin lokacin saukar sa ya cika ya yanke dukkan abin da yake yi ya taho filin jirgin ɗaukar su ne. Jirgin sa Aisha na sauka, shi ma yana shiga reception na tarbar baki. Don haka Prince bai yi zaman dogon jiran su ba. Aisha ce ta fara fitowa riƙe da jakar hannunta da ta Nene kafin su Nene su biyo bayanta. Prince ya rintse ido ya buɗe yana kallon beautiful Aisha tana takowa majestically zuwa gare shi da wani madaukakin murmushin so a fuskarta. Hamdala yake yi a zuciyarsa, sai kuma ya hango Nene daga bayanta, ita ma ta taho. Tana taku ita kuma cike da sarauta. Prince ya karasa da hanzari ya fara rungume Nene. Sannan Dadi kafin ya dawo ga Aisha ya rungume ta ita ma. Ya ce, "Aisha, welcome. Sai yau Nene ta gama ɓoyenki ta kawo min ke ko?" Dadi ya yi dariya, Nene kuma ta harare shi. Dadi ya ce, "Yaushe muka ɓoye ta ɗin daga cewa za mu yi mata rakiya?" Duk suka yi dariya. Nan Hamma ya karɓa mata jakunkunan hannunta ya sake rungumo ta jikinsa yana cewa, "Welcome Aisha, welcome." Daga haka suka wuce mota. Kasancewar Dadi da Nene duk suna da entry visa na Qatar kuma za su yi transit na awanni 4 a Qatar, sai suka yi amfani da wannan damar suka rako Aisha har gidanta. Prince na tuƙi akan hanyar ta isa gidansa, amma hankalinsa rabi na kan Aisha wadda jikinta duka ya nuna gajiya da lalaci. Ta ɗauko wayarta daga jakarta ta kunna, ta soma ƙoƙarin daidaita layinta domin ta samu ta kira Umma da Baba Yunus ta gaya musu saukar su lafiya, amma ta kasa connecting. Duk wani motsi da Aisha ta yi a cikin motar sai ta ji idon Prince Abdulrashid a jikinta, kai har a ruhinta ma. Ita kuma ta ki yarda su haɗa idanu da gangan kada ya je ya bata kunya, don tun daga rungumar da yake mata a gaban su Nene ta san komai ma zai iya aikatawa. Gashi duk ɗagowar da ta yi sai ta hango Nene ta cikin madubin gefenta wadda ke zaune a kujerar bayanta. Nene waya take yi da Fatima a lokacin, bata mai da hankali a kansu ba samsam. Aisha ce dai duk ta ji ta takura da idanun Prince yake yawo a jikinta, kuma idanun nasa sun rikita ta. Finally Abdulrashid ya kashe motar a mahallinta, wato parking lot na ƙofar gidansa. Yaron da ke kula masa da gidan wani bakin fata ne dan Senegal mai suna Zai, kuma har ila yau shine kukun da ke masa abinci. Tun kafin su iso ya gama girki na musamman na Larabawa ya shirya a dining, sai jiran isowar su bisa umarnin ogansa. Tun safe Zaid ya shiga kicin yake aiki saboda zuwan su. Zaid ya shirya abubuwa da dama duka saboda bakin, ya tanadar da komai kamar mai hada wata yar ƙwarya ƙwaryar get together. Sai dai ba wai yayi da yawa ba ne, cin abincin mutum huɗu ne zuwa biyar kawai. Suna shigowa Prince.
Prince ya buɗe wa Aisha ɗakin ta, ya shigar mata da akwatinta, ya ce, "Your room." Su Nena ma ya buɗe musu wani ɗaki, ya ce su shiga su yi alwala da sallah. Nan Nene ta gane Hamma ya yi gyaran gida sosai. Ta yaba masa bisa wannan ƙoƙarin, ta kuma tsokane shi da Fulatanci da take cewa, "Angon Aisha, ka sha ƙamshi na Siddiƙa ba da kanka a sare." Nan dai duk suka yi alwala har da Aisha. Hamma ya ja su suka yi sallar jam'i baki ɗaya. Sannan suka fara cin abinci cikin nutsuwa, suna yi suna duba agogo. Ko da suka kammala, Nene ta ce a bata black tea ta ƙara saboda Nene bata shan kofi ita. Prince da kansa ya dafo shayin a kettle ɗin dafa ruwan zafi, ya haɗo wa Nene akan tire da mug cup da Liptons kala-kala na alfarma da yake ajiyewa saboda baki. Dan shi kofi kawai yake sha kuma baya shan shuga, sai dai ya haɗa da zuma. Nene na shan zazzafan Lipton ɗinta. Daddy ya haɗa Prince da Aisha yana musu nasiha a tare. Ya ja hankalinsu akan su haɗa kansu su zauna lafiya, su zama sirrin juna, su kuma taimaki junansu akan komai. Ya kuma ce wa Aisha dukkan abin da Prince zai yi mata rashin kyautawa ta tunkare su kai tsaye, they are always there for her muddin suna raye. Ya roƙe ta kada ta ƙara dosar iyayenta da matsala in ba inda ta ga sun gaza ɗaukar mataki ba. Shi kuma Prince, Daddy ya ce da shi har kullum ka tuna Aisha mace ce kuma mai kankantar shekaru a kanka, yanda duk ka miƙar da ita a haka za ta girma. Don haka a hankali za ka nuna mata abin da kake so da wanda baka so. Idan ta yi kuskure ka nuna mata ta lalama da jurewa ƙuruciyarta. A ƙarshe suka saka musu albarka shi da Nene a bisa biyayyar da suka yi musu. Suka roƙi Allah ya ba su masu yi musu mafiyanta da gaggawa, ya kuma sa 'ya'yansu su kasance nagari masu bin iyaye kamar su. Daddy ya ce, "Saura ke Nena ko?" Ta ce, "Ai ka riga da ka faɗi dukkan abin da zan ce Daddy, ba da abin cewa. Addu'a kawai zan yi musu wadda kullum bana fasawa. Allah ya yi musu albarka da zuri'a ɗayye ba albarkar Annabijo." Daga haka duk suka mimmiƙe. Prince ya ɗauki makullin mota don ya maida su. Ya ce wa Aisha, "Aisha, ki rufe ƙofar falon ta ciki, idan na dawo zan buɗe da makulli na idan Zaid ya gama tattare wajen ya tafi, kinji?" Ya faɗa mata akwai yaron gidan mai suna Zaid amma baya kwana a gidan. Da safe yake zuwa ya tafi ƙarfe 6 na yamma idan ya gama masa dinner. Har sun fita tare da su Daddy sai ya excusing ɗinsu ya dawo kamar yayi mantuwa. Da sassarfa ya saga Aisha ya rungumo ta ta baya. Tana ƙoƙarin rage nauyin lafayar jikinta. Aisha cikin 'yan rawar murya ta ce, "Hamma, mantuwa kai? Kada su ma ka sa jirgi ya tashi ya bar su fa." Prince kamar bai ji korafinta ba ya sunkuya ya sumbaci bakinta da take maganar cikin shagwaba, so lightly yayi sumbatar. Sannan a daidai kunnenta ya ce, "Welcome Aisha, welcome to your abode, the lady of my heart, love of my life, mother of my children, the one that has completely changed and shaped my whole universe. I am coming back soon to welcome you, baby, kinji?" Ya sake kai mata sassanyar kiss a wuyanta da labbanta, amma Aisha bata bar shi yayi nisa ba, ta ƙwace bakinta don jin kunya. Cikin shagwabar da bata san da zuwanta ba ta ce, "Hamma Abdul, ya haka? Daddy da Nene suna bakin ƙofa suna jiran ka." Prince da kyar ya juya ya fita kuma da baya da baya yana ta faman kallonta kaman za ta gudu. Ita abun ma sai ya bata kunya da dariya. Ta sa tafukanta ta rufe fuska tana kallon su ta tsakanin yatsanta, cikin idonsa take kallo da wani irin kallon su wanda ya sa Prince ɗin yin tuntuɓe da bakin ƙofar fita. Da kyar Hamma ya kai bakin mota. Su Nene dai tuni sun buɗe sun shige, ba su ƙara bi ta kansa ba. Bayan fitar Hamma, Siddiqa ta yawan parking ta fara wanka ko ta samu ƙarfin jikinta daga gajiyar da ta kwaso. Ta sille jikinta tas, ta zuba sassanyen turaren humra. Tana gamawa ta ɗauko loungewear ɗinta, wando da riga ne ta saka, sai ta ɗaura hijab ta fito falo. Tana fitowa ta ga wayan Zaid har ya gama tattare wajen, ya kunna bakur burner, ya kwashe kayan abincin da waɗanda aka ɓata, ya bar musu flask na coffee da tea a dining ɗin da kuma mugs da dessert har da ɗan cupcake ma. Ta kashe turaren dan ya ƙare, sannan ta cire hijabinta ta kunna kallo. Dama Hamma ya mata connecting wifi kafin ya tafi mayar da sinene, sai kawai ta kira ummanta ta WhatsApp video call, suka ɗan yi hira akan saukar su lafiya. Sannan Siddiqa ta haska mata wani sashe na gidan ta gani, ta ce, "Umma, kin ga gidan?" Umma ta ce, "Na gani Petal," ta sa albarka. Bayan sun yi sallama da Umma, ta gida a three seater ɗin falon tana kallo. Daga nan ne barcin gajiya ya ɗauke ta, kuma ko a cikin barcin nata duk mafarkanta Hamma Prince ne. Sai da Sinene suka wuce priority lounge za su yi jiran one hour kafin tashin su, Hamma ya juyo gida. Yana tafe a hanya ya kira Zaid ya ce kada ya zo masa gobe da safe, sai ya neme shi da kansa, they will take care of themselves. A lokacin yana adana motar a mahallinta, ya ɗauko abubuwan da yake buƙata ya fito ya rufe motar, ya sa mukulli ya buɗe ƙofar ya shiga falon. Shiru, baka jin komai sai hucin AC. Kafin ya ankara da Aisha a three seater ta yi ɗaiɗai akan kujera tana sharar baccinta sadidan. Prince har da sakin ajiyar zuciya dan ji yayi tamkar komai na rayuwa yanzu ya gama yi masa daidai. Tare da matarsa Aisha a gefensa, Hamma bai tashe ta ba dan ya ga da alama tana jin daɗin baccin. Aikinsa ya wuce ya faɗa wanka. Har Prince ya fito ya yi sallah ya yi canjin zuwa kayansa na bacci, Aisha bata farka ba. A hankali Prince ya sunkuya ya sa hannunsa biyu ya ɗauki Aisha ya soma tafiya da ita a hannunsa yana sumbatar ƙasan wuyanta. Jin ta ɗauke a hannun Hamma da wani sumba da yake mata, ta buɗe idanuwanta babu shiri. Idanunta.
Da suka fada cikin na Hamma Prince Abdulrashid. Aisha ta ce, "Hamma," cikin magagin bacci. Shi kuma ya ce, "Yi shiru, ki ci gaba da baccinki, ban so kika tashi ba, baby." Sai Aisha ta mayar da su ta sake limshewa, ta kuma sunne fuskar ta cikin kirjinsa don kunya. Katuwa da ita an mata ɗaukar jarirai. Prince ko a jikinsa dan bata wuce baby din a idanuwansa ba. A tsakiyar ɗakin Prince ya sauke Aisha, kasancewar ya kashe wutar ɗakin ga barci a idanta, sai bata fahimci a inda suke ba. Har sai da Prince ɗin ya kunna wutar ɗakin, haske ya gauraye ko ina, ta gane master bedroom ɗinsa ne. Aisha ta fara buɗe idanuwanta a hankali cikin nutsuwa, tana kallon yadda Prince ya shirya mata special welcome. A kowace kusurwa ta ɗakin kyawawan welcome cards ne na Bature da scent flowers da rose petals, wasu duk an zube su akan gado. Wai duk dan maraba da saukarta, har sai da abin ya so ya sa ta dariya ya kuma sa ta jin kunya da farin ciki sosai. Daga baya Prince ya sa hannu ya rungumo ta baki ɗaya zuwa jikinsa, ya bata wani fresh red rose a hannunta. Bai raba mijin nan nata yau zai kashe ta da soyayya da farin ciki mai yawa. Ya ce, "Welcome, my darling baby, you have no idea how happy I'm that you are here," ko? Ya sumbaci ƙasan wuyanta a hankali. Aisha na murmushi tana ƙara wartsakewa daga baccin da take yi, tace, "Thank you, darling." Sai ji ta yi Hamma ya ƙara rungume ta tsantsan, wanda nan da nan ya soma shiga kwanyar Aisha ta soma kyarma. Haka Prince ya kwantar da Aisha a saman kirjinsa, wanda hakan ya sa ɗan kwalinta zamewa ya faɗi ta baya. Ya subhanallah, abin da ya faɗa kenan lokacin da kyakkyawan kitson Aisha akan gashinta mai laushi da baki da sheƙi ya bayyana. Hasken lantarki kuma ya ƙara masa kyau. Siraran jelinan kitson suka kwanto lamban akan wuyanta. Prince kasa jurewa yayi dan bai taɓa ganin abin da ya masa kyau irin wannan gashin na Aisha ba. Sai da ya shafo kitson da hannun damansa tun daga farkonsa har ƙarshen jelinansa, dan kamar ba mutum ne yayi wannan zanen kitson ba. Wata rahama na sauka a zukatansu dukkaninsu. Yace, "Aisha," da ƙyar tace, "Na'am, Hamma." Sai ya soma bubbuga bayanta kaɗan cikin lallashi don son saka mata nutsuwa. Yace, "Aisha, kina jin tsoro na ne?" Ya faɗa murya ƙasa ƙasa. Ita kanta muryar tata da tasa rawa suke yi kamar yadda jikinsu ma yake rawa da karkarwa. Sai kawai ta daure ta ce, "A'a, I'm not." Ya ce, "To kwantar da hankalinki, kin ji Aisha? Ki saki jikinki da ni. Dukkan abin da zai faru sai da yarda ki da amincewar ki, kin ji? Ba zan takura miki abin da ba kya so ba. Don haka ki kwantar da hankalinki, kin ji, ki samu nutsuwa." Aisha har da ajiyar zuciya ta fara nutsuwa. Kayin da yana rungume da Aisharsa kamar mai tsoron kada wani abu ya ƙwace masa ita ko ta ƙara komawa Gombe ta bar shi. Ya ma rasa inda zai sanya ta a jikinsa da zuciyarsa ya zama contented. Daga bisani ya ɗora Aisha akan cinyarsa suka zauna a gefen gadonsa. Ya matse ta sosai, ya haɗa ta da ƙirjinsa kamar zai haɗiye ta. Bata san me yasa wata irin kasala ta same ta ba a wannan lokacin da Prince ya yi shiru kawai yana makale da ita. Sai ta samu kanta da kwantar da kai a ƙirjin Hamma kawai. Tana ƙara samun wata iriyar nutsuwa. Hamma kamar ya san halin da Siddiƙa take ciki, sai kawai ya ci gaba da lallaɓa ta cikin dabara ta yanda ba zai ɗaga mata hankali ba. Nan ya so mu bata labarurruka irin na masoya masu daɗi da jan hankali ta yanda dai za ta zama comfortable da shi, ta daina wannan ɗari-ɗarin da take yi. Ya lura da yanayin halin da take ciki, don haka sai ya ce, "Aisha, na tashe ki a bacci ko? Baki yi bacci a jirgi ba ne?" Ta ce, "Wallahi Hamma, na yi sosai. Ka san tafiya ko yaya sai ta saka mutum jin kasala da mutuwar jiki." Ya ce, "To mu je ki sha tina na barci. Zai sa ki barci mai daɗi, kin ji? Sai mu dawo nan in ci gaba da baki labari." Aisha ta ce, "Ai Hamma, bacci kawai nake so na yi, na ƙoshi sosai. Kaga fa na ci kebab sosai." Ya sakar mata wata harara ya ce, "To ni zan sha tea ɗin. Zo ki raka ni in haɗo, sai mu dawo mu zauna." Ta ce, "Okay." Ta faɗa wani irin innocently. Idan ka ganta a lokacin sai ta baka tausayi. Hamma ya tashi ya miƙa mata hannu ta taso. Ita dai kawar da ido kawai ta daga kallonsa. Ta ɗaga kai suka fita. Ya kunna wutar falon. He kansa yau he actually looks younger. Ko kuma kayan jikin da ya saka ne? A duniya ta lura Hamma yana son saka irin waɗannan kayan kuma su lafiya a jikinsa sosai. Ga rigar ma haka ta yi masa cip cip. Masha Allah kawai Aisha ta faɗa a ranta. Wannan sarbaɗaɗɗen saurayi Allah ya bata ita kaɗai insha Allah. Sai kawai ta yi murmushi. Hamma ya kalle ta yana zuba tishi ma ta yi masifar kyau. Yau ƙuruciyarta ta fito sosai baki ɗaya. She looks adorable. Ga lallan da kitson amarya sak. Sweet 16 malam ya ilahi. Abinda Hamma ya faɗa kenan, bai ma san ya faɗa ba. Kawai sai jin zafi yayi a hannunsa. Ya kuwa saki flask ɗin a ƙasa. Subhanallah suka faɗa a tare. Siddiqa ta ce, "Hamma, ka ƙone, kawo hannun mu gani." Ta taso da rawar jiki ta riƙo hannun nasa. Ya ce, "No, I'm fine." Ta ce, "Kai ko Hamma, me kake tunani har haka ka ƙone?" Ya ce, "You my darling." Ta yi murmushi ta ce, "Ba gani nan ba har sai ka yi tunani na kuma. Gashi nan ka ƙone ai. Sannu kaji." Ta kama hannun nasa tana hurawa da bakinta. Wani softness ya ji kamar ya riƙe baby. Ga iskar nan take hura masa kamar petrol take zuba masa a zuciya. Prince ya mika ɗaya hannun ya kamo ta. He was actually not in control. Duk wasu plans ɗinsa na yabiyan da take so amma a lokacin sun watse. Zuciyarsa ya sakar wa ragamar, duk yadda ta yi da shi daidai ne. Aisha za ta matsa, ya kuma matso ta sosai yana kissing ɗinta ya ce, "I love you, baby."
Ita kuma cikin tsananin jin kunya da ƙaramar murya ta ce, "Love you too, Hamma," ta faɗa tana ɗan murmushi. Prince ya sake ta jin ruwa na ɗiga a ƙasa daga kan tebur, ya ce, "Bari in ɗauko towel a kicin." Ta ce, "Ƙarasa haɗa tea ɗin, bari ni in je in ɗauko." Ta wuce da sauri, shi kuma ya fara shan tea ɗin. Ta shiga kicin ta ɗauko mopper da bucket. Ta shigo ta same shi akan kujera yana kallon Polo Line TV highlights yana shan shayinsa, hannunsa ɗaya cikin aljihu. Ta ƙarasa ta koma ta ajiye. Sai jin motsinta yayi, ya juyo yana kallon ta ya ce, "Oh my goodness." Prince ya faɗa a fili, ya ajiye mug ɗin ya fara taku zuwa hanyar kicin ɗin. Ita Aisha ta ji sanda ya ce "Oh my God" ɗin, amma ta ɗauka kallon da yake yi na TV ne. Tana so ta matse mofan ta shanya. Shi kuma gogon ashe ganin ta ne ya sa shi faɗan hakan. Ya ce, "Allah ya yi halitta. Hakika yarinyar nan ba ƙaramin tafiya da imanin Hamma take yi ba, domin bai taɓa jin yana ƙaunar wata ɗiya mace a duniya sama da wannan yarinyar ba." Aisha na fitowa bayan ta kashe wutar kicin ɗin sai ta ci karo da mutum kamar mayunwaci haka ya wawuro ta ya haɗe da ƙofar kicin ɗin. "Hamma, menene haka?" Sai kawai ya saka mata hannu a baki ya ce ta yi masa shiru, baya son yawan magana. Duk yadda Abdulrashid ya so ya ɗauke kai daga Aisharsa domin yadda ganin ta kasa sakin jikinsa kamar zai takura mata, amma hakan ya ci tura, zuciyarta ƙara ingiza shi take yi a gare ta. A haka dai Allah ya bashi sa'a ya maida Siddiqa cikakkiyar matar aure. Washe gari Prince Abdulrashid Idris Akanni da matarsa Aisha Siddiqa Yunus sun wayi gari cikin farin cikin ma'aurata da ba zai misaltu ba. Ya saka wa Aisha albarka ya fi cikin kwando. A yau ya wayi gari da farin cikin zama cikakken magidanci da farin cikin halin da ya samu Aisha na cikar mutunci da tarbiyya. Ya kuma wayi gari da farin cikin ɗabbaka sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ya zama cikakken miji a gidansa, abin so da alfahari a wurin matarsa. Amma ƙwarai ya tausaya wa Aisha, but he is happy more than a word can say. Don haka duk wata kalar shagwaba ta Aisha ya jure, da kansa ya taimaka mata da dukkan taimakon da zai iya. Aisha kam ko jariri a wannan ranar idan ya ganta zai bar ta wajen shagwaba da narkewa miji. Hamma Prince ya rasa irin taimakon da zai bata da farko domin ƙwarai ba ƙaramin tausaya mata yayi ba, wanda shi da kansa sai da ya tausaya wa kansa. Luckily to him sai ga Dr. Taiwo ta kira. Aisha na kwance kan ƙirjin Prince tana zuba shagwaba domin babu inda baya ciwo a jikinta. Prince ya amsa wayar Taiwo alhalin yana shafa gashin bayanta tare da bubbuga bayanta a hankali. Yace, "Taiwo, Aisha is sick, yaya zan yi? Gashi ba za ta iya takawa mu je asibiti ba." Taiwo na jin haka ta gane cewa kayan danta yau ya angwance. Ta ce, "Take her to bathroom yourself. Ka tara ruwan ɗumi ka saka ta a ciki for some minutes. Ka ba ta pain reliever kaji." Ta gaya masa dukkan abin da ya dace ya yi mata a matsayinta na ƙwararriyar gynecologist da kuma sunan maganin da zai aika a karɓo mata a pharmacy. Sai da Prince da ya duk yadda Taiwo ta ce har Aisha ta fara samuwa, da kansa ya haɗa musu light breakfast don ya hana Zaid zuwa a yau. Haka yayi ta lallaɓa ta tana daɗa narkewa har ya samu ta warware kafin dare. Soyayya gangariya 'yar usuli kuma mai tsafta ta ci gaba da gudana a gidan Prince Abdulrashid Kahinde har zuwa zagayowar satin da suka ɗaga zuwa Singapore. A ƙa'ida Prince aiki ne ya kawo shi Singapore na tsayin wasu satuttuka, amma sai ya maida damar ta koma masa hutun amarci zalla. Prince baya taɓa gajiya, baya gundura da Aisharsa, ita kuma a kullum san bai raba mijinta da tsananin ƙaunarsa ƙaruwa suke yi. Kasancewar kullum sabunta girman son nasa da tasirinsa yake yi a ranta da samfur-samfur ɗin soyayyarsa ta bayaraban miji mai tsananin son matarsa. Ba su dawo Qatar ba sai da Siddiqa ta fahimci samuwar yaron ciki a tattare da ita. Aka dawo Qatar da guzurin tattaɓa kunnen sarkin Ilorin. Dawowarsa Qatar ke da wuya, to suna Abdul Nasir ya kawo Prince ziyarar ban girma da gaisuwar roƙon iri har Qatar. Shi kuma nan da nan ya haɗa shi da baban Kiki a waya. A lokacin da Taufik ya ji kunya sosai kan abin da ya yi wa Taiwo, ya yi tattaki zuwa Lagos ya roƙi iyayen Prince ɗin akan a maida masa maman Kiki ya tuba. Dadi ya ce, "To dawa ya riƙe ta?" Ita ta yi fushi ta zauna a gida ai, amma kuma ya fito fili ya bashi laifin yin aure a ɓoyen da ya yi. Ya ce, "Taiwo ai musulma ce, me zai ɓoye mata? Babu mai hana shi aure inda ya ce zai yi. Ai duka musulmai ne masu bin sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Amma wannan wulakanci ne ga uwar gida. No matter what, she deserves to know the consent idan mijinta zai ƙara aure." Taufik ya ce shi wallahi tsoron bala'in Taiwo yake yi. Dadi ya yi masa faɗa sosai ya ce ai sun wuce wannan stage ɗin shi da ita. Ya kuma nuna musu duka sun girma, irin haka ba nasu ba ne. Alhali suna shirin kai Kiki ɗakin aure. Taufik ya yi nadama sosai, ya yi ta baiwa Taiwo haƙuri. Aka lallaba Taiwo da ƙyar ta yarda ta koma gidanta na Lagos. A satin da Taiwo ta koma gidanta aka saka auren Kiki da footballer Tosin Abdul Nasir sati 2 masu zuwa. Bayan bikin Kiki ne Aisha ta fara karatun jami'a Qatar. A lokacin kuma cikinta ya bayyana sosai kamar ya zarta watanninsa. Cikin da kakanni da iyaye ke ta lelansa kamar ba a taɓa haihuwa a zu'ar Sarki Abdulrashid Akanni ba sai akan cikin Prince da Aisha. Dangi sun yaba ƙwarai da rawar da Aisha da Prince suka taka a auren Kiki. Prince ya yi wa Kiki abin da ko Taufik.
Bai yi mata ba a lokacin aurenta. Haka Aisha ta taka rawar gani wadda ko Taiwo sai dai ta ce ita ta haife ta. Duk da Anti Taiwo ta yi nadamar abin da ta yi wa Aisha, ta kuma koma zaman lafiya da ita. Lokuta da dama takan ɗanɗana halayenta na faɗa da shiga sharar ba shanu, saboda shi halin mutum Hausawa suka ce zanen dutse ne, baya goguwa gaba ɗaya. Amma Anti Taiwo ba ta yarda ko da kuskure ta ɗana halin nata akan Aisha. Wai Hausawa suka ce wargi ma wuri ya ka samu, wata fuskar ta bi gaban mari. Ban taba ganin yar gatan mace a gun miji da iyayensa irin Aisha Indo Siddiqa ba. Haihuwarta ta farko 'yan biyu ne maza waɗanda nan take aka mayar da sunan sarkin Ilorin da Sarkin Gombe mai rasuwa. Addu'a suke nan gaba Allah ya ba su wasu 'yan biyun mata, a samu mai sunan Nene da kuma Umma Hajiya Zainaba. Rayuwar Hamma Abdulrashid kacokan ɗinta baki ɗayanta is an aspiration ga maza irinsa, sannan darasi ce babba ga mazan da suka samu kansa a yanayi na jinkirin aure. Madubi ce mai nuni da cewa rashin auren wuri, matsayin sarauta da mulki da wadatar zuci ba tikitin zaman namiji ɗan akuya ba ne. Cikar kamalar namiji kuma shine ya zamanto cewa ya iya controlling desire ɗinsa. Mai sauraro, a nan muka kawo ƙarshen karanta wannan labari mai taken Aisha Siddiqa wanda Sumayya Abdulkadir ta wallafa. Da fatan kun ji daɗin yadda wannan labari ya zo muku tun daga farko har zuwa yau da muka kawo ƙarshen sa. Darussan da ke cikin sa Allah ya sa mu yi amfani da su, kusakuran ciki kuma Allah ya gafarta mana. A madadin dukkan waɗanda suka taimaka wajen kammaluwar wannan shiri, musamman Mujtaba Abdulrahman, Khadija Bashir Dabai da kuma Nasir Gambo Abubakar. Zainab Mai Agogo ke cewa sai mun sake haɗuwa da ku a wani sabon labarin na gaba. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Kowa ya taɓa ki ba.